Rahoto da muke samu yanzu-yanzu da ɗumi-ɗuminsa na cewa fitaccen malamin addinin Musuluncin nan kuma jigo a tafiyar ɗariƙar Tijjaniya, wato Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, shugaban mu'assasa, ya tabbatar da cewa za a cika azumin watan Ramadan guda 30 saboda rashin ganin wata a yau Litinin. Shugaban mu'assasa Alhaji Ibrahim Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi shi ya faɗi hakan a madadin Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Saboda haka za a yi sallar Idi ne a ranar Laraba 10 ga watan huɗun shekarar 2024, kamar yadda sanarwa ta gabata. Sanarwar dai daga Malam Ɗaha Azahari Bauchi, kamar yadda muke samun wannan rahoto a yau. To sai dai a nashi ɓangaren Sheikh Lukuwa a jihar Sokoto zai jagoranci sallar Idi a yau kamar yadda ya sanar. Yanzu yanzu Sheikh Musa Lukuwa Sokoto da Sheikh Murtala Bello Asada sun ba wa mabiyansu umarni da su ajiye azumi, sannan gobe Talata su fito sallar Idi a cewar sanarwar. A nasa ɓangaren Sarkin Musulmi shi ma ya bayyana cewa azumi 30 daidai za a cika a Najeriya. To sai dai gamayyar ƙungiyar ƙoli ta addinin Musulunci a jamhuriyar Nijar ta sanar da ganin watan sallar Idi, wanda za ta gudanar da sallarta a gobe Talata tare da Sheikh Musa Lukuwa Sokoto da Sheikh Murtala Bello Asada. To sai dai a nasa ɓangaren Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, shugaban ɗariƙar Tijjaniya, ya bayar da sanarwar cewar za a cika azumi guda 30 daidai. Fatan ma'anan shine Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya, ka anshi ibadunmu, ka haɗa kawunanmu, ka ba mu shugabanni na gari. Amin summa amin.